Da wannan shirka ta shigo cikin wannan kamar yadda ta shiga cikin wancan tauhidi na rububiyya. Akwai mutane da dama a aikace suna ayyuka waɗanda yake ayyuka ne na shirka. Akwai mutane da dama waɗanda yake a aƙidance sun ƙudurce wasu aƙidoji na shirka. Akwai waɗanda suke a lafazance suna kalmomi waɗanda suke bayuwa zuwa ga shirka. Misali na daga cikin ayyuka waɗanda suke shirka ne, ka ainihin tankwara wata gaba taka ga wani wanda yake ba Allah ba. Allah yana matuƙar fushi da wannan. A cikin hadithi sahihi wanda Bukhari da sauran malamai suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce an umarce shi da shi da al'ummar musulmi in za su yi sujuda su yi sujuda akan gaɓoɓi bakwai. Gaɓoɓi bakwai ɗin nan su ne ainihin goshi da hanci abu ɗaya, sannan tafukan hannaye guda biyu, gwiwawu kuma guda biyu, sannan gefen kafafuwa guda biyu. Lallai in kika zo yin sujuda wa Allah sai kin yi haka. To wannan sujuda ta sallah kenan. To akwai kuma sujuda ta wajen gaisuwa wadda yake ba sai ta cika waɗannan gaɓoɓi ba. Da zarar kin lankwasar da wata gaɓa taki ga wani wanda ba Allah ba, to kin aikata aiki na shirka. Gari ya waye ki tsuguna ki gaida wance, ko ki tsuguna ki gaida wane, ko kuma ki tankwara wata gaba taki domin gaishe da wani, to wannan ainihin aiki ne na shirka. Ba daga zarar kin yi shi za a zarge ki da cewa kin zama mushrika, kin zama kafira ba. Saboda hadisi hasan wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, Mu'adh dan Jabal sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, sai aka tura shi sai ya zama gwamna a ƙasar Yaman. Da ya je ƙasar Yaman ya dawo, ko ya zo hutun aiki ne ko wata matsala ta kawo shi Madina. Yana shigowa Madina sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hanya, sai ya tsuguna sai ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya daka mishi tsawa ya ce me kenan kuma? Ya ce daga ƙasar Yaman nake, na je na ga ainihin irin girmamawa da ake wa manyan mutane, manyan mutane sadaukai waɗanda suke gwaraza, na ga cewa haka ake durƙusa a gaishe su. Na ga mu kuma ba mu da wani kamar ka, don haka sai na ga kai ya dace mu yi wa haka. Sai manzo Allah ya ce ai da zan ce wani yi wa wani sujuda, da na umarci mace ta yi wa ainihin mijinta sujuda saboda girman hakkin shi wanda yake a kanta. Ashe wannan aiki da Mu'azu ya durƙuso ne, amma Annabi ya kira shi da sujuda. Ashe sujuda muna da kashi biyu kenan. Akwai sujudar sallah, ita ce sai ta cika waɗannan gaɓoɓi guda bakwai. Akwai sujuda ta gaisuwa, da zaran kin durƙusa ko kin rissina ko kin sunkuya wa wani ko wata, uba ne ko uwa, siriki ne ko sirika, to kin aikata aiki na shirka, amma ba za a ce kin zama mushrika ba. Saboda Mu'azu Annabi bai kafirta shi a nan ya ce ka zama mushriki ba. Akwai bambanci tsakanin aikin shirka da kuma ainihin aƙida wadda take ainihin ta shirka da kuma ainihin magana ta shirka. Yanzu aiki ne na shirka wannan, amma ba da zaran ka aikata aikin shirka za a kafirtar da kai ba, sai in an bincike ka shin kana da aƙida ta shirka. Tunda Mu'azu ba shi da aƙida ta shirka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai kafirta shi. Aƙida kuwa ta shirka shine tun daga zuci ki ƙudurta cewa akwai wani wanda ya cancanta a bauta mishi tare da Allah, ko kuma akwai wanda ya cancanta a bauta mishi a rabu da Allah gaba ɗaya. To wannan aƙida ce ta shirka, duk wanda yake da ita ya kafirta. To akwai kuma kalmomi, maganganu na shirka, su ma ba za a hukunta cewa in mutum ya faɗe su ya zama kafiri ba. Misali, mutum ya zo yana magana sai ya ce wani ina son ka bani kaza dan Allah dan Annabi, ai ni ba dan Allah ba da wani a garin nan da ban zauna a garin ba. Duk waɗannan kalmomi ne na shirka. Amma ba zai yiwu da zaran wata kuna magana ta ce wance dan Allah dan Annabi a ramini ludayi, ki ce kin zama kafira. A'a, ta yi magana ce wadda take akwai shirka a ciki, amma ba ta hukunta cewa ita mushrika ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yawan sahabbai wasiya, ya musu nasiha da cewa ana samun wasu daga cikin ku suna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadu, abin da Allah ya so, abin da Muhammadu ya so. Ya ce ku daina cewa haka, ku rinka cewa ma sha Allah wahdahu, abin da Allah madaukakin sarki ya so shi kadai. A ƙarƙashin haka ne Bukhari ya rawaito hadisi, Annabi ya riski wata mace a tsugunan jikin kabari tana ta kuka, ashe ɗanta kenan ya mutu. Sai ta je ta tsuguna jikin kabarin tana ta kuka. Manzo Allah ya zo zai wuce ya ce baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Bata san manzon Allah ba, saboda manzon Allah ba hoton shi ake liƙawa ana baje da shi Bayan Allah sai ya yawon shi a cikin garin Madina, ba wasu mutum 100 ake samu suna bin bayan shi suna salati ba, shi kaɗai yake yawon shi saboda tawali'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka bata san shi ba, ya ce ya ke baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ɗatin da ya mutu kuka zai dawo da shi? Kuka ba zai dawo da shi ba. Yanzu abin da ya rage ki yi haƙuri, Allah ya baki ladan haƙuri. In ba haka ba, Allah ya ƙwace ɗan da ya baki, kuma kin yi kuka kin saba mishi, to da wanne za a yi kuma? Ba ta san manzo Allah ba ne, sai ta ce tafi ka bani guri, ta daka mishi tsawa. Manzon Allah al'amarin shi yana da sauƙi, ba Shehu ba ne cikin shehunai, balle muridan shi su kama ta su mata duka. A'a, sai ya wuce, ya tafi shi gida. Bayan da ya wuce sai aka ce mata wannan da kika yi wa tsawa manzon Allah kika yi wa tsawa. Sai ta ce ta shiga uku, sai ta ji kamar za ta mutu, sai ta rugo da gudu. Ƙofar gidan manzon Allah babu masu gadi, babu fom a ce sai ka cika, sai ka sa hotonka, sai rana ya ce a'a. Tana zuwa ta wuce kai tsaye, ta je ta same shi, manzo Allah na yi haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Manzo Allah ya ce inna masabru inda sadamatul ula. Haƙuri a karan farko ake. Tun farko da aka baki haƙuri ki haƙura, ya kamata ki haƙura. Da kika ki haƙuri, yanzu kin yi haƙuri dan kin gane ni wane ne ko dan kin gane kaza, baki da ladan wannan haƙuri. Abin dube a cikin wannan hadisi da na kawo mana shi ne, wannan mata kalmar da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wace irin kalma ce? Kalma ce ta zagi. Ta ce tafi ka bani wuri. Yanzu ko liman kika yi wa tsawa, an na jin a cire ki a sahun farko. Balle a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ki daka mai tsawa ki ce tafi ka bani wuri. Amma kun ga da yake Annabi ya san abin da ta aikata aiki ne da a shar'ance ko lafazi ne a shar'ance za a ce kafirci,